Littafin Zawarci, littafi na 8. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabin rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar gobe alkiyama. Littafin Zawarci, littafi na 8, yayin da a littafi na 7 muka dakata daidai inda bayan an kulle ko ina, Faruk ya ce su je. Suna fitowa a wajen gidan ya yi ma Alhaji ban kwana, haka suka shiga mota suka tafi. Aka bar daga Alhaji sai masu gadi, shi ma daga baya ya tafi gidan shi. Masu gadi kuma suka ci gaba da tsaron gidan. Tun safe Umma tana yin sallan asuba, bayan ta gama idarwa ta tashi Raihana ta yi sallah. Bayan Raihana ta idar da sallan ne Umma ta ce, ga ruwan zafi, ki je ki dan watsa ko za ki saki ki dan ji daɗin jikinki. Bayan ta gama wankan ta fito, suna nan zaune suna fira, gargar gari ya sha. Sannan Umma ta ce bara ta je ta samo musu abin da za su yi kalaci. Kamar dai in ba na manta ba, a gurin na dakata. To, tunda a wurin muka dakata, bara mu buɗe da kissar kallo. Kamar yadda na sanar da ku, kisoshin suna da yawa, kuma littafin namu fa sunansa Zawarci. Saboda haka ya kamata ku yi tunani akan me yasa na tsaya nake bada waɗannan kisosi ko kuma wasu abubuwa domin taimakon kai da kai. Ba don komai ba ne nake haka, saboda ke kina gadaran ba abin da baki iya game da haka ba. Kada ki ji haushi dan ana ba mu waɗanda ba sani ba. Wannan idan har kika bayyana hakan a tare da ke, kamar kina hassada kenan, kada wata ta yi ta amfana. Dan ba haka ba, idan kika nuna bakin cikin ki game da haka, to hakan ne fito karara. Saboda haka ki amfani da wannan, ko ke da kanki zaki iya taimaka ma ƴar uwarki mace domin ta ji daɗin rayuwarsa, wato domin ita ma ta fito daga cikin halin ƙangin da take ciki na wahala. Eh, na sani, kamar yadda saƙonni suka zo min tun kamun nisa a labarin nan, suke ce min cewar eh, wata za ta iya bauta gaba ɗaya ga mijinta amma bai san tana yi ba, wata kuma takan iya yi ɗin, a ƙarshe ma sai dai gwale ta ce ta faɗa min shi wannan isisi nan ta zo shi bai fahimta ba me take nufi da haka, ko kuma ba hali ma ko a wurin kwanciya ta nuna za tana yunkurin taɓa shi da sauransu. Saboda haka korafin ku duka ya zo gare ni, kuma in Allah ya sayar da ina bincike akan hanyar da zan bullo ma al'amarin wurin magance shi da yardan Allah. To saboda haka ne ma na yi ƙoƙari na ga na inganta aikin wanda har su mazan in Allah ya sayar da sai mun ja ra'ayin su wurin tsayawa su saurara, amma ta hanyoyi daban-daban wanda ya sha bamban da naku. Kuma ku taya ni da addu'a, insha Allah zan kirkiro wannan hanya kuma wannan dama inda za mu yi iya bakin ƙoƙarin mu su ma su fahimta insha Allah. In dai Allah ya ba mu aron rai da yaddansa da amincewarsa, insha Allah sai mun zama abin da muke buƙata in Allah ya so ya yarda. Wato abin da nake nufi, sai mun yi nasara akan abin da muka sa a gaba da yardan mai duka. Saboda haka ina mai har ila yau ina mai baran addu'ar ku domin ci gaban mu. Wannan kenan. To bara mu fara da kissar kallo a kan labarin. Kissar kallo, kallo kala kala ne. Akwai harara, akwai kallon banza, akwai firgitaccen kallo, akwai gigitaccen kallo. To duk irin waɗannan kallon mai gida ya fi ƙarfin a yi masa su. Mai gida sai dai a yi masa kyakkyawan kallo, ki yi masa tattausan kallo wanda zai riƙa tsuma shi cikin halin sha'awar ki da buƙatar ki. Ki rinƙa yi ma mai gidanki kallon soyayya, kina yin fari da idanunki, kina haɗa masa su, kina kaɗa masa su. Idan kuna hira cikin nishaɗi, ki ɗan riƙa sheɗaniyar dariya ɗin nan, ba sai na kwatanta ba. Kina ware masa idanuwa cikin yanayin salon kissar taki, ki rinka masa kallon ƙasa-ƙasa, kina lumshe ido, ki ɗan riƙa ƙanƙance su, ki ɗan shanye su haka a kansa kamar kina masa harare girki, kina lumshe su cikin salon iya jan hankalin mai gida. Ki tsunduma shi cikin wani irin hali tsundum, ki riƙa ɗan ƙasa-ƙasa da idanuwanki, kina lumshe su, kina rufe su kaɗan-kaɗan, kina buɗewa kamar mai shirin yin bacci. Idan ya ɗan taɓo ki sai ki yar har idanuwan naki, ki buɗe su, ki warwasa masa su, ki ɗan shanye, ki lumshe su. Wannan shine kallo mai saukar da kasala a zuciyar mai gida. Ya kashe wa mai gida gaɓoɓi gaba ɗayansa kawai, gaba ɗaya jiwo ya canja salo. Ba shi da buri sai dai ya ji yana buƙatar ki a kusa da shi. A kula hajiyata, ba a zarewa miji ido, ba a kuma hararar miji, sai dai hararar isa cikin salon soyayyar ku idan miji ya ɗan ɓata miki. To ana yin hararar kisa cikin salon ƙauna. Harara zai yi laɗab ya amsa laifinsa nan da nan. To, saboda haka Na ga mutanen mu da masoyan mu sun yi jugum, sun yi wata kan ma tana tsaki ta juya za ta fito. Na bar kisa ɗin. To wanda ba ku sani ba ku ɗan riƙe wannan, saboda haka bari mu tafi gaba, saboda na gaba ɗaya mutanen za su watse mana. To gwara mu haɗo kansu tukun sai mu yi ko. Umma tana fita, Raihana ta sulala a ƙasa ta kwanta, hawaye masu zafi suka fara kwararowa daga idonta. Ta yi ajiyar zuciya sannan ta yi magana a bayyane. Lallai kowa da irin ƙaddararsu. Kowa da irin ƙaddararsa, wasu jaraba, wasu ya jarabe su da uwa, wasu ya jarabe su da rashin uba, wasu kuma ya jarabe su da rashin miji, wasu abokiyar zama wato kishiya, wasu ‘'ya'ya, wasu kuma dangin miji, wasu ƙannen miji, wasu kuma uwar miji. Lallai haƙiƙa kowanne ɗan adam da kalan jarabtan da Ubangiji zai masa. Lallai haƙiƙa ne kuma da uwayen miji Allah ya bani tawa jarabawar. Lallai kam shi Aminu ya aure ni saboda shi ne yake so na. Maman shi ta kauro ni ta sa ya sake ni. Shi kuma Faruk ban san menene dalili ba, amma ina ƙoƙarin gina mana rayuwarmu mai kyau da jin daɗi, shi ma maman shi ta sa ya sake ni. Gogewa hawayen idonta ta yi sannan ta ce, wai me yasa rayuwata take tsananta haka ne? Me yasa rayuwata ta tsananta ta zama wata kala? Umma da ke tsaye bakin ƙofa ta ce, duk yadda rayuwa ta ba da ki karɓa. A daidai lokacin take shigowa cikin ɗaki, Raihana ta tashi ta sake rushewa da wani matsanancin kuka. Yanda take kukan yi wani iri dai mai shiga rai ne. Ita ma Umma hawaye ta fara, sannan ta ce ma Raihana, ki yi haƙuri dan baki san wulaƙanci da aka mun gidan koko ba. Raihana da ke kuka ta tsagaita da kukan nata sannan ta ce, me aka miki Umma a gidan goggo? Umma ta goge ɗan kwallar da ta zubo mata a ido sannan ta ce, koko, ai a gidan koko. Kokon ₦20 nake saye, yau da na je na ce a bani na 40, shine ta ce man ko na yi baƙuwa ne. Na ce mata Raihana ce babu lafiya, tana nan gida, dan na san yanzu sun san kina gida, dan duk abun da ake kan idon su ake yi. Umma ta ci gaba da cewa, kin san abun da ta ce? Raihana ta ce a'a. Umma ta ce dariya ta yi sosai sannan ta ce, wai har na fara musu yanga ɗiyata ta auri mai kuɗi. Ai ga kinan yanzu an sako ki sai in ajiye yangan. Tana faɗin haka ta kece da dariya. Umma ta ce, Raihana, na ce mata ki ji tsoron Allah. A ina take miki yanga? Ta ce haka nake. Na ce to babu damuwa, ba ni kokon. Raihana, baki ji yadda na ji ba. Babu daɗi na ji a cikin raina. Raihan ta ce, ai ke ma Umma me kika faɗa musu don Allah? Umma ta ce rabon ayi. Raihan ta ce to Allah ya sauwaƙe. Umma ta ce amin. Umma ta zuba wa Raihana koko a kofi, ko alewa babu bare suga. Sannan ta ba wa Raihana ta ɗaya ta ce ta sha kokon za ta samu kuzari. Ni ko na ce ta sha dai, wahala da taɓe ai baya maganin yunwa. A ɓangaren Faruk kuma yana cikin damuwa sosai, tunanin shi ta ina zai fara ma lamarin. Lallai zai je ya ɗauki Raihana ya sake mata wurin zama. Wata zuciyar kuma tana ga shawartar shi ya yi haƙuri dai ya sassauto da zuciyar mahaifiyarsa da tun da ba ta so tabbas ko ta da gidan shi za a yi zaman doya da manja. Saboda haka babu amfanin da zai da iyalinsa ba tare da yardar mahaifiyarsa ba. Wayar ta ya ɗauko da ya ji tana ta kuka, dubawa ya yi don ganin mai kiranta. Abin da ya ga an sa babbar ƙawa. Taɓe baki ya yi sannan ya maida wayar ya ajiye. Wani kiran ne ya sake shigowa amma Faruk bai ɗauka ba. Haka ta yi ta kira har ta gaji ta daina wahalar da kanta. Goggo ce ta shigo cikin gidan su Raihana bankan bankan babu ko sallama. Ta fara cewa, Fatima, ashe kuma Raihana aure ya mutu ko? Kam ai dama ina ganin gidan nan nasa ba wurin zamanta ba ne. Gidan yan gayu haka, mutum da kuɗinsa a duniya ya yi fice, haba na ce ina shi ina ɗiyar gidan mai wankin takalmi. Ai ke ma Fatima kin yi wauta, saboda tsabagen san abun duniya kika bayar da yarki gidan kuɗi, to ga ta nan an ci uwarta an sha ruwan kanwa. Daga Umma har Raihana babu wanda ya magoggo magana. Haka ta yi ta wulakancinta da batancinta tana dariya, kana jin dariyar kasan da cin rai ake yin ta. Ran Raihana ya gama ɓaci, don haka ta ce, idan an sako ni me damuwarki? Ai ke ma ina ce da baba ya aure ki auren ki bakwai, kuma duk inda aka sake ki bakin halinki da muguntanki yasa ake sakin ki. Da kika auri baba shi ma haka yayi ta haɗiyar gubarki, sai da kika kashe shi kika zauna lafiya. Gogo ta ce, kan bora ubancan. Ke ne Ke dan uwarki, dan kun ga kun samu gidan haya ba a tashe ku ba, lalle za ki san na iya sharri. Yau ɗin nan sai kun bar gidan nan, sannan kuma dan ubanki hukuma za ta raba ni da ke. Tana faɗin haka ta yi waje da gudu tana ihu. Goggo na fita, Umma ta kalli Raihan ta ce, ke waye ya faɗa miki ta yi aure aure? Raihana ta ce, Umma, gani ne za ta mun wulaƙanci, ai baba ya ce zawara ce ita ya aure ta. Umma ta ce, to sai ya ce miki auren ta bakwai? Raihan ta ce, dan ta ji yadda na ji a zuciyata da ta faɗa min haka. Umma ta ce, tunda shi mutum ɗan sharri ne, ai sai ka kiyaye shi ko? Raihan ta ce, to Umma, ai magana ta fito ba za ta koma ba, sai dai a tari ta gaba ko? Goggo na fita ba ta shace ko ina ba sai gidan wanda ya ba wa su Raihana hayar gida. Tana zuwa ta fashe da kuka, wai tattar da suna shawara za su sayar da gidan su gudu. Shi ma yana jin hankalin shi ya tashi. Goggo ta ce, idan ƙarya ne ya zo su je. Haka goggo ta tattako shi yana biye bayan ta, ita kuma tana gama zungum zungum buzum buzum har gidan su Raihana. Shi kaɗai ya yi sallama, amma goggo ba ta yi sallama ba. Bayan sun shiga suka gaisa da Umma, sannan ya ce, me yasa za ku sayar da gida? Me yasa za ku sayarwa da Katsalle da gida? Umma ta ce, ranka ya daɗe, mu da aka yi mahalarci ya za mu yi mu zama butulo? Goggo ta ce, wallahi a gaban idona take maka, a gaban idona take maka daɗin baki, ka tashe ta kafin ta yaudare ka. Ya ce, a'a, ku saurara, ba haka ake ba. Ke Fatima, na bar miki gidan nan bisa amana, idan kika cuce ni Ubangiji yana kallon ki, zai mana sakayya. Umma ta ce, ni kuma zaka same ni mai amana. Ya ce, ina kyautata miki zato, amma kin san shi mutum canzawa yake. Umma ta ce, ba na ɗaya daga cikin masu irin halin nan insha Allah. To babu damuwa, ya ce, sannan ya fita daga gidan. Raihana ta kalli inda goggo take, sannan ta ƙyale ƙyale da dariya ta ce, dan Allah ya kika ji? Kai an dai ji kunya. Kukan kura goggo ta yi, ta je ta haye kan Raihana ta yi ta dukanta sai da ta gaji dan kanta ta bata. Dariya Raihana ta yi, sannan ta ce, ki wannan ita ce damuwarki, don wallahi wata rana da kuɗi aka haɗa kiki da kine ba kya iyawa. Goggo ta ce, shegiya, a haka dai za a ɓalɓale an rasa mai aure, kullum kayanki na saman kai saboda ba kya zaunuwa. Raihana ta ce, tun da dai ke mai baƙin hali kika zauna, ni ma ai sai an samu wanda zai zauna da ni insha Allah. Ballantana kuma ni ke ma shaida ce a kaina. Wata tukunyar ƙasar su goggo ta ɗauko ƙaton dutse ta rufe sa ta ruwan cikin suka tsulbulo bulbulbulu. Goggo ta yi waje tana cewa, sai kin rasa uban da zai aure ki, shegiya yar iska. Rayana ta ɗaga murya tana cewa, haka kike cewa kullum kuma Allah ya fi ki. Goggo na fita Umma ta ce, Allah idan kika sake biye mata Raihana sai na ɓata miki rai. Raihan ta ce, Allah ya baki haƙuri uwa ta gari. Ta ƙara sai magana tana dariya. Satin Raihana 4 a gida abubuwa sun ci gaba da faruwa. Rayuwa dai ta yi mata hagunce, amma har yanzu Faruk bai zo ba kuma bai aiko ba. Dan shi yana can abubuwa sun mishi yawa, amma Raihana ta yi mishi tsaye a zuciya, dan duk matan da yake aure bai taɓa auren matar da ta hana ma zuciyarsa sakat irin Raihana ba. Ya yi magana da Momi amma ta ce ya saurare ta kaɗan. Raihana kwance a saman 'yar yadin katifarsu tana ta tunanin iri-iri. Kallon Umma ta yi sannan ta ce, dan Allah Umma ki banne zan je gidan Farida. Umma ta ce, gaskiya ba za ki je ko ina ba sai kin gama idda. Raihana za ta yi magana Umma ta dakatar da ita. Sannan ta ci gaba da cewa, kin manta ko rabuwarki da Aminu haka baban ke ce, to tun da ba shi raye yanzu dole ni ma in ɗora yadda ya yi miki. Idan kuma na sake kika sat idan na sake miki satata kika yi abin da kike so, ai sai a ce kin zama diyar mace babu ko ƙarya. Raihan ta ce, to Allah ya sa mu dace. Umma ta ce amin. Umma ta ci gaba da cewa, ki yi haƙuri kada ki ga kamar na matsa miki, kin ji? Raihana ta yi murmushin ƙarfin hali don kada Umma ta ga kamar wani abu, amma lallai ta so ta je gidan Farida ko don ta je ta faɗa mata damuwarta ta samu sa'ida a cikin ranta. Umma kuma tashi ta yi ta fita ta fara surfin wake da take da shi don yi musu alale. Ita ma Raihana tashi ta yi ta je inda Umman take surfa, ta ansa ta fara taya ta, tana surfewa. Umma tana ɗan ba wa Raihana labari suna firan su cikin nishaɗi, amma Raihana hankalinta ba a wurin yake ba. Faruk zaune a gaban Momi sai haƙuri yake ba ta maganar Raihana, amma Momi ta yi kunnen uwar shegiya da shi. Wata ƙanwar shi ta shigo cikin falon inda Faruk yake zaune, ta je ta zauna, ganin yayanta yana hawaye yasa ta ji tausayinsa.
Kallonsa ta yi sannan ta ce, "Yaya, ka yi haƙuri, ni dai ina bayanka kuma ina tare da kai, don halin momi ni kaina ya fara bani tsoro. Ga mu tattara mu a gida ta ajiye, ban san wani dalili na ta ba. Kullum tsohon mijina sai ya zo biko, amma momi ta ce ba zan koma ba. To wallahi ni dai na gaji, don haka ina neman alfarma ka ɗaura min aure in koma gidan mijina in rufa ma kaina asiri. Dan ni zamana da momi ya sa na fuskanci rayuwa. Lallai duk abin da ka wuce ka wuce shi, idan har ka wuce zaman gida to ya wuce a wurinka, idan kuwa ka dawo dole ka ga abin da baka so." Momi da ke zaune saman kujera ta hakince kallon Faruk ta yi sannan ta ce, "Wato ina nema muku matsayi a rayuwarku, ba kwa gani ko? Ke kuma kike maganar wannan sakaran mijin naki, dan uban uwarki ki ce mishi ya zo ya mayar da ke. Tattaro ma sauran ƴan uwan naki, in ji mai iya zama da ni, in ji mai son zuwa gidan aure. Tattaro min su." Tashi ta yi ta je ta tattaro su rankata kaf, duk suka haɗu a falo. Bayan kowa ya hallara, Momi ta fara da cewa, "Ba wani abu yasa na tattaro ku ba, ina so ku faɗa min, shin kuma duk ra'ayinku ɗaya da Hafsat?" Yar bayani ta fara tashi, kowa sai kunkuni yake. Faruk da ke zaune gefe ya kalle su, kowa ya shiru sakamakon kallon su da sannan ya ce, "Ba surutu aka ce ku yi ba, cewa aka yi su waye suke so su koma gidan auren su." Hafsat ta ce, "Yaya ni." Kallon ta yayi sannan ya ce, "To kin san kina son mijinki, me yasa kika dawo?" Hafsa ta ce, "Yaya, momi ce idan na kawo mata shawara sai ta yi ta bayar da shawarar banza. Idan na faɗa mata halin da nake ciki a gidan aure, maimakon ta bani mafita sai ta ɗora shawarar mara ɗorewa. Daga baya ni kuma na yo fushi na taho, ita kuma ta murje auren." Faruk ya ce, "To ai laifinki ne. A ce ku duk abun da mazajen ku suka yi muku dole dole sai kun zo kun faɗa wa iyayenku. Kin ga ke yanzu abun da ya wuce a wurinki, kina so ki koma gidan aurenki, amma ita ta ce ba za ta koma ba. Su iyaye ba komai ake faɗa musu ba, ki fahimta, sai ki zo ki jawo wa mijinki baƙin jini a gidanku. Dole wani abun sai kin ɗan riƙe ragewa. Idan marinki yayi sai ki ce faɗa yayi miki. Dan su iyaye duk abun da kai ma ɗansu yana nan ya tsaya musu a rai, ba sa mantawa. Mu ma mazan haka ya kamata, ba kowane duk abun da mace ta yi maka ba ka kwashe ka je ka yi ta faɗa ma iyayenka ko wasu ƴan uwanka ko wasu abokananka. Dole ita rayuwa wani abun sai ka rage ciki, banda abinci kawai ka yi shi. Wani abun ko ƙawa ko ƴaƴa ko iyaye, dole wani abun ka san maganar da zaka rinka faɗa a kai, ba wai ka tsaya kana buɗe baki kana faɗa ma duniya ba. Kuma shi ma mijin naki, ko a gidanku aka yi miki wani, bai kamata ki je ki ta faɗa masa ba, saboda yau da gobe ya wuce wasa. Kila kuma a wurin mijin naki ba ke ɗaya ba ce. Ita rayuwa komai yana buƙatan sirri. Ina fatan kun gane." Hafsa ta ce, "To ni dai yaya, tun da an yi haka gaskiya momi ta yi haƙuri in koma gidan mijina." Ita kuma Zainab dama yaji ta yo. Aminu kuma ta samu in Amina kuma ta samu wani mijin, sai mu tattara mu koma. Dan an fara mana surutai a familin mu, wai ba ma zaman aure, mu uku muna zawarci. Ga ɗaya bata samu mijin aure ba. Murmushi Faruk yayi sannan ya kalli Momi ya ce, "Muna baki haƙuri." Momi ta ce, "To ba komai. Zainab, Amina, Hafsat, duk ku je gidan auren ku, amma ku sani ko za ku mutu ko ma me, kada wanda ta dawo min gida. Kun ji na gaya muku." Duk suka ce sun yadda. Momi ta ce, "To Allah ya bada sa'a." Faruk ya ce, "Amin." A daidai lokacin da yake miƙewa tsaye, Momi ta ce, "Kai kuma zauna, ina son magana da kai." Dawaye ya zauna, su kuma suka tashi suka fita daga falon. Gyara zama Momi ta yi sannan ta fuskanci Faruk sosai, shi kuma ya sauke kansa ƙasa. Momi ta ce, "Kai kuma maganar auren kafa?" Faruk ya ce, "Ban samu wanda zan aura ba." Momi ta ce, "To kai kuma cikin matan da ka saki wace ce kake so?" Faruk cikin ladabi ya ce, "Duk wadda kika zaɓar min." Ta ce, "To je ka, zan yi nazari." Faruk ya ce, "To na gode." Miƙewa ya bar falon. Bayan ya fito, Momi ta tattaro ƙannen Faruk tana neman shawarar su wace ce matar da tafi dacewa ya dawo da ita. Hafsat ta ce, "Momi, yaya ya wuce a zaɓar masa matar aure, don haka ki bar shi da nashi ra'ayin don Allah. Idan mu ne haka ta kasance kanmu momi, ba za ki ji daɗi ba. Kin san ma yaya ra'ayin aure, kin sa ma yaya ra'ayin aure sake saboda yana da kuɗi. Momi, ba kya tunanin alhaki ya sa shi ya ci baya? Kin san ma ɗaukar alhaki yana sa mutum ya ci baya a rayuwa ko? Tunda Allah ya sa ya auri wannan kuma hankalin shi ya natsu da ita, ki bar shi, idan ma tana da wani hali zai saita ta da kanshi.
Tunda kin san baya son sakarci. Ajiyar zuciya Momi ta yi, sannan ta ce, tunda kun haɗe man baki, sai ku yi duk abin da kuka ga dama. Dariya Hafsa ta yi, sannan ita ma ta tashi ta bar falon, sai Momi kaɗai ta yi nazari iri-iri a cikin ranta. To wannan kenan. Bayan sati 2 aka ɗaura auren Hafsat da tsohon mijinta, Zainab kuma ta koma gidan mijinta da ta yo yaji, Amina kuma da sabon mijin nata da ta samu, sai Auta kawai aka bari a gidan. An sha shagali sosai, ba za ka ga bikin ba, ka ce bikin zawarawa ne. Momi ta yi farin cikin ganin duk kowa ya tafi ɗakin miji cikin kwanciyar hankali. Mun sha dina, mun murmure, mun ci, mun sha, mun yi kat. Amma ta ja musu kunne sosai cewa babu yaji, kuma duk wadda ta kuskura aka sake ta sai dai ta san gidan da za ta je. Su ma sun ci ɗamara zama daren damdam da mazajensu. Dan sun gane duk arzikinka, duk mulkinka, komai kake da shi, idan dai baka da aure to lalle kai hoto ne. Duk girman ka, idan baka da darajar aure sai ki ga ko shawara babu mai sauraren ki, amma idan kanwarki tana da aure ita sai a yi da ita. To lallai kan sai dai an yi haƙuri a gidan aure tukun a ci ribar aure. Ni naku Abubakar Sadiq namiji na ce haka, saboda haka wannan ita ce manufar tsayawa a baku kisoshi a cikin labarin zawarci. Raihan ta ce tsaye, Raihana ce tsaye a bakin ƙofar ɗakin su tana ta haɗa Umma da Allah ta barta, wallahi ba za ta daɗe ba idan ta je. Umma ta ce babu inda za ta je sai ta gama idda. Raihana ta ci gaba da magiya, amma fafur Umma ta ce babu inda za ta je. Raihana ta ce don Allah Umma ki bar ni na je. Umma ta ce zancen ki kike so ko? To daga nan bata sake magana ba, ta ci gaba da hidimar gabanta. Momi ta sa an zo anguwarsu Raihana an bincike mata halin Raihana kaf, halinta da ɗabi'unta, sannan kuma bugu da ƙari an faɗa mata cewa ba karuwa ba ce. Sannan kuma ta tambayi abin da ya rabota da gidan mijinta, shi ma an yi mata bayani. Momi ta ji natsuwa, amma wuri ɗaya hankalinta ya tashi saboda an ce mata auren dole aka yi mata, bata san mijin ba. To lallai irin abin da zai faru da ɗanta. Dan lallai ta lura Faruk yana son Raihana, amma ita tana son shi. Lallai tana son shi saboda ta yi kuka a gabanta kada ya sake ta. To anya ba kuɗinsa take so ba, kamar yadda aka ce mata ita alashimoni ce. Shin idan ma wace ce ita, duk haɗamarsu da zalamarsu lallai sun ci sai dai su ci su bar shi a wurin, saboda dukiyan ɗanta ba kaɗan ba ce. Wai da ta ɗauko tana son kiran Faruk dan shi ɗa ne mai ladabi a wurinta, duk yadda yake son abu idan ba ta so baya so. Ba za ta kira shi lallai idan Raihana za ta yadda kawai ya je ya dawo da ita. Irin shi ta yi sannan ta ya je idan wannan yarinyar za ta iya zama da shi ya dawo da ita. Amma lallai ya yi ƙoƙari ya cusa mata son shi, amma lallai ya yi ƙoƙari ya cusa mata son shi a zuciyar shi. Faruk ya ji daɗi sannan ya yi godiya sannan ya kashe wayar shi. Yana kashe wayar ya ce ye, yana ɗan rawa a bayyane ya fara magana yana cewa Momisko, ai da haƙuri na ya kusa ƙarewa. Na yi haƙuri don dama ba na son in dawo da ita ta fuskanci matsaloli, amma tun da kin bayar da goyon baya na san ta yadda zan juyo ma lamarin. Raihana sai wani kuka take wai ita ala dole zaman gidan nan ya ishe ta. Umma ta rufa mata asiri ta barta dan Allah ta ɗan je ta rage rana a gidan Faridan. Umma ta ce daga yau idan kika sake man magana zuwa wani wuri haƙiƙa ranki sai ya ɓaci. Wai ke akan ki aka fara zawarci ne? Ki yi haƙuri ki zauna a inda Allah ya ajiye ki, wata rana sai labari, amma sai ki je ki yi ta raɓe-raɓe akan miji. Wani irin ihu Raihana ta saki da gudu-gudu. Umma ta ɗauko icce za ta kwaɗa mata, da sauri ta miƙe ta cikin ɗaki da gudu ta kullo ƙofar. Umma ta ce idan dai wannan halin kike so da ni da ke a gidan nan mu zuba. Raihana dai tana ɗaki sai ihu take, wai ita an kama ta an kukundume a gida, ta yaya za a san tana zawarci har ma a fara santa. Abun ya so ya ba mu Umma dariya amma ta basar kawai. Raihan ta ci gaba da cewa ai sai a bari in yi gayu in tafi, ko wani ya ganni ya zo ya aure ni. Umma ta ce duk inda bawa yake haƙiƙa rabonsa yana bin sa, ko ki fita ko kada ki fita lallai idan Allah ya kaddara auren ki bayan gama idda sai kin yi shi. Daga ɗaki Raihan ta ce wancan zama bana shekararsa kusan 4 ina gida babu wasu mazan kirki, kowa kame kame ne. Umma ta ce ke kin isa ki kawo ma kanki namiji na kirki ne? Ki yi haƙuri ki samu nutsuwa sai ki ta'adda don zaɓin Allah ya fi na kowa.
Kuma shi aure lokaci ne da shi. Raihana, idan kika ji jarabawa da su suke ciki, sai kin ji ke a aljanna kike. Duk abun da ya tsanani sauƙi yake zuwa a hankali. Ki yi haƙuri kuma ki zama mai haƙuri da jarabta na Ubangiji. Wata ma tun da take bata taɓa aure ba, kuma tana so kamar ta jawo namiji ya aure ta dole. Wata kuma ta zo duniya ta koma bata yi auren ba, amma kuma ba idan ba ta so ba. Wasu ma sai an sa ranar auren su su mutu, wasu su mutu ranar aure, wasu su mutu ranar walima. Raihana, har ki bari kar ki bari zuciyarki ta tunzura ki, ki yi abin da zaki zo kina yin da na sani wata rana. Tsaki Raihana ta yi sannan ta ce ban san, ta ce ban ma ƙara auren bare a sake ni. Umma ta ce ai wanda ya halicce ki yana jinki, maza ma ki tuba tun kafin mala'iku su amsa da amin. Wayyo Allah na, Raihana ta ce tana istighfari a cikin ranta. Cikin kuka take cewa Allah ka yafe min idan wani laifi na yi maka, ya Ubangiji ka yafe min, ka bani haƙuri akan wannan jarabta, ya Allah ka haɗa ni da mijin da zai riƙe ni bisa gaskiya da amana bisa alƙawari. Allah ka tsallakar da ni daga sharrin uwar miji. Yi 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 wayo yo yo yo, haka take ta ihu kamar wata tababbiya yadda kuka san cewa yarinya karama. Umma da ke zaune a tsakar gida tausayin Raihana ta bata, kawai ta kama mata addu'a tana taya ta. Lallai idan ka wuce abu ka wuce shi, haƙiƙa zaman gida ba shi da daɗi. Yinin ranar nan Raihana kuka ta yini har muryar ta ya daina fitowa saboda kuka da jin zafi da raɗaɗi na sha'awar miji. Da safe haka Raihana ta tashi fuskar ta yi suntum. Umma ta kalle ta sannan ta ce Raihana, ji fa yadda kike. Sannan kuma ta ƙara ce mata Raihana, jiya Kebi ya zo ya ji labarin auren ki ya mutu, ya zo zawarci kuma. Raihana ta ce ɗan iska, ai ni na gama da shi, shege macuci mai cutar sida. Umma dai bata yi magana ba. Raihana ta kalli Umma sannan ta ce Umma, yau fa saura kwana 3 in gama idda. Umma ta ce a fita lafiya. Raihana ta ce ina gamawa gidan Farida zan je. Umma ta ce wai uwar me ake a gidan Faridan ne? Dariya Raihana ta yi sannan ta ce Umma ba za ki gane ba ne. Umma ta ce ya zan gane, ki ganar da ni mana. Ai ganewa sai ku 'yan makarantar boko. Dariya Raihana ta yi sannan ta miƙe ta bar ɗakin. Umma dai ta bi Raihana da kallo tana fasalo abubuwa daban-daban a tare da Raihana. To, yau rana Raihana tana cikin farin ciki don yau take kamar sallah. An ci uban gaye, an sha kyau sosai. Tana ta shiri zuwa gidan Farida wai ta gama idda yau. Ni ko na ce ko dai ta gama hauka ba? Saboda dai nan in ba na manta ba ba a yi saki ba ko? Ku tuna mana mana. To, ban kwana ta yi wa Ummi sai ta dawo. Umma ta yi mata fatan alkhairi. Raihana aka fito waje. Aka ƙofar gidansu ta yi tsaye tana kallon santocin cikin unguwarsu, murmushi ta yi sannan ta yi magana ƙasa-ƙasa ta ce to mun dawo kuma. A daidai lokacin da ta zuro ƙafar ta ɗaya waje ta fara tafiya kanta yana hayaƙin zawarci. Ta yi tafiya sosai suka haɗu da Goggo, tana ganin Raihana ta bushe da dariya sannan ta ce an fara kenan. Zawarci ne dai ba da ‘'ya'yana ba, shi yasa kullum sai an sako ki kamar akuya. Ta sake shekewa da dariya. Raihana dai ta raba gefen Goggo ba ta yi magana ba ta wuce abunta. Goggo sai dariya take na mugunta. Haka Raihana ta ɓalɓale titi. Ita kuma Raihana nafe ta samu ta hau sai gidan Farida, yau a can za a je a baje koli. Lallai kam. To, kamun a baje koli, mu ma bara mu baje ne kissar mu. To wato sai kissar tsafta wacce ita ma uba ce a cikin kisoshin da muka tanadar ko? To ku natsu mata. Ita kissar tsafta. Tsafta ita ce babban jigo a rayuwar aure, kai ba ma fa rayuwar aure ba, kowace rayuwa. Ki sani cewar tsafta wata aba ce wadda idan mace ta mallake shi, ba sai na faɗa ba, ‘yar uwa da kin tashi kika sallami mai gida ya fita, share gidanki loko-loko da sako-sako ko ina ki shafe shi, ki fitar da shirgi da karkace da gyara da komai ya zama fes. Ki shiga kicin ki share ki gyara ko ina. Inda na gogewa ki goge, inda na shara ki share, ki kakkaɓe komai, ki haɗe wanke-wanke ki goge su kowanne, ki adana shi a inda ya kamata.
Toilet ɗinki ki sa Izal ki wanke shi ya fito sosai, ki sa turaren ƙamshi ya kama ƙamshi. A ɗaki kada ko ina ki cusa kayan wanki, kada ki ɗora saman kujera ko matse matsin durowa, kada ko ya kika ga tsakiyar wuri ki ce za ki cusa tsummo kara ko kyan ko kayan wani abu. Hakan babu kyau kuma hakan bai yi ba. Idan har haka zaki jawo ma kanki sauro, ɓeraye da dai sauransu. Ke wani irin ma wani lokacin ma har ƙudan cizo ya samu wurin da zai lafe kenan. Kayanki kala biyu ko uku haɗa su ki wanke ko baki goge ba, ki yi musu linki mai kyau ki saka a wardrobe. Ita ma ki goge ta a fese ta. Ki samu turaren ƙamshi na kaya ki saka don gudun warin ruma. Ki gyara gadonki, kada ki bar shi a hargitse, ki ɗame shi da shimfiɗar gado mai kyau. Duk ki goge ƙurar jikin gadonki, ki sa ruwa da ɗan kilin ki goge kayan gadonki tas-tas, irin su gefen wardrobe, su dai duk abin da kika sani wanda ko yaro ya ɗan taɓa, ɗan danshi danshin dattin da ya ɗebo a waje za ta kama. Da dai madubi irin wannan yana yanan durowoyi da dai komai na ɗakin ki, ki share yana ɗan wato dai ki mofin na komai a ɗakin ki. Idan ma baki kullum ba to in baki yau baki gobe. Ki share yana ɗan kana ki zo ki samu wurin zama, kada dai wannan abun gizo gizo yake kome, to kada ki bar shi a ɗakin ki. Ki wanke kwatar gidanki, ki gyara ta don kada ta rinka miki wari. Idan kin shiga wanka kada ki a fujan fujan, ki warwasa ruwan ki fita, don za ki tayar ma da kanki datti, ƙaiƙayi ya zo yana damun ki. Kin san me nake nufi a nan? Ki shiga da ruwa wadatacce idan babu ruwa a toilet ɗinki. Ki murje sabulu sosai, ki jeje jikinki yana kumfa, kina cuɗe shi, kina durzawa. Ki cuɗa hammatarki sosai da ƙasan nononki da matse matsin cinyarki, wato can. Da duk inda kika san dauɗa za ta iya zama da wuyanki ki wanke sosai. Ki rinka askin gabanki da hammatarki akai-akai don datti da wari suna iya ɓuya a wurin. Kuma kin san dai cewa ba ma kamar shi kasan yakan iya fitar da wannan kenan. Dan Allah hajiya ta, ki kasance mai gyara jikinki loko da sako, duk wani lungu, saboda mai gidanki ya ji kamshi da ko ina yana tashi a sassan jikinki. A ƙofar gidan to mu koma labari. A ƙofar gidan Farida Nafif ta ajiye ta. Bayan ta yi sallama mai Nafif ya shiga. Da sallama ta shiga gidan. Farida da ke kicin da gudu ta fito tana oyoyo oyoyo, amma ni na ma yi fushi. Murmushi Raihana ta yi sannan ta ce, tuba nake ƙawata. Na tabbata aminiya ta, na san zaki yin fushi da ni, amma tuba nake, ki gafarce ni. Farida ta ce, haba, sai a yi ta kiran ki a waya don rainin hankali ba kya ɗauka. Raihana ta ce, yaushe kika kira ban ɗauka ba? Farida ta ce, kullum ma sai na kira ki ba kya ɗauka. Raihana ta ce, Allah sarki, wayar ai tana gidan shi. Farida ta ce, gidan wa? Raihana hawaye da ke take ɓoyewa suka zubo idanta. Sannan ta matsa kusa da Farida, ta kwantar da kanta saman kafaɗarta, ta fashe da kuka tana cewa, babbar ƙawa, an sake ni, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Farida ta faɗa sannan ta ce, tun yaushe? Raihan ta ce, har yau na gama idda. Farida ta ce, subhanallah. A daidai lokacin da Raihana ta ɗago kanta, Farida ta ja hannunta suka shiga falo. Bayan sun zauna ne Farida duk ta tashi hankalinta, ta kalli Raihana da ke ta faman kuka tana shishsheka. Ita ma Farida wasu hawayen suka zubo mata dan taya ƙawarta bakin ciki, sai da suka ci kukansu har suka gaji dan kansu sannan suka yi shiru. Bayan sun natsu ne Farida ta tambayi Raihana abin da ya haɗa su. Raihana ta ce, ba komai bane, mamansu ta sa ya sake ni. Tsaki Farida ta yi sannan ta miƙe tsaye cikin faɗa ta fara magana. Duk yadda aka yi baki kyauta mishi bane. Da ya ji daɗin zama da ke babu yadda za a iya sake ki, sai da na ce miki ki kyautata masa, ki kyautata masa, amma dan hauka kika ki, kika je kika samu gado kika haye kin yi kwance. Kuma bayan kin yi da ni kin faɗa min zaki yaƙin da zaki saka kanki a zuciyarsa ne. Me yasa kika yi haka ƙawata? Rayana ta ce, Farida, ba haka bane. Farida ta ce, dan Allah rufa wa mutane baki, wannan ai sakarci ne da saki irin naki. Baki san mazan yanzu ba, su ba sa son sakarcin mace ba ƙauya. Maza sun fi son mace wayayya.
Amma dama kin zo kin duddunkume ɗaki, miji na falo, kina ɗaki kin faɗa man kin koma kin kwanta, idan yana ɗakin ki kuma kina falo, ta ya za a yi zaman lafiya fi sabilillahi? In kina can yana can, ta ya za ki shiga ransa kullum kina tare da shi? Babu magana mai daɗi, babu sannu da zuwa, babu addu'ar Allah ya tsare hanya. Rayan ta ce duk fa ina yi Farida. Tsaki Farida sai ta nan ta ce da Allah rufa ma mutane baki. Me yasa idan wasu matan suna kyautata ma mazajensu sai ake ganin kamar asiri suka yi musu ne? Dole idan kina ajiye wannan ƙauyancin naki ki ajiye shi, na ma gaya miki. Saboda haka yanzu haka zaki ta aure aure dan Allah Farida, dan Allah Raihana. Farida ta sake fashewa da kuka ta fada saman jikin Raihana suka ci gaba da kuka a tare. Sai da suka ci kukansu suka gaji sannan Farida ta ce to Raihana, me yasa ma dan Allah tun farko kafin ki gama iddar baki faɗa min ba? Raihana ta ce babu waya a hannuna kuma Umma ta hana ni fita ne. Miƙewa Farida ta yi sannan ta ce bara in je in duba girki na. Raihana ita ma tashi ta bi bayan da suka je kicin din a tare. Tana kama mata aiki suna ɗan fira jifa jifa suna fira. Amma Farida ta ji baƙin ciki da dawa Raihana gida kuma ta taya ta addu'a samun miji nagari kuma nagartacce. Farida ta ce to saki nawa ya miki ƙawata? Raihana ta ce ban ma duba ba. Farida ta ce gashi hauka, an taɓa sakin ba za a duba ba. Ki duba ki ga idan saki ɗaya ne sai a san yadda za a yi. Dan rainin hankali ma ko an kira baya ɗaukar waya. Ta ƙarasa maganar da ɗan guntun tsakinta. Haka dai suka yi ni suna fira da Raihan ta ce za ta tafi. Farida ta shiga ta ɗan haɗa mata 19 na arziki sannan ta bata waya, amma ba sabuwa ba ce, ta dai ce Infinix ce Honor. Raihana ta yi godiya, Farida ta ce mata ba ta so, tana mata haka Farida da kanta ta mayar da Raihana gida. Bayan sun je sai da ta shiga ta gaishe da Umma sannan Raihana ta yi mata rakiya ta ja motar ta yi gida. Ita ma Raihana gida ta dawo, tana shigowa ɗaki ta shiga ta cire kayan da ta sake wasu sannan ta zauna tana ta lallatsa wayar da Farida ta bata. Umma da ke tsakar gida ta kira Raihana, ansawa ta yi daidai lokacin da take miƙewa ta fito tsakar gidan. Umma gani ta faɗa. Umma ta ce ga fatin dankali nan na gama yayi ruwa, ki zo ki zuba. Rayhan ta ce Umma ban jin yunwa fa. Umma ta ce ɗauki tukunyar ki kai ɗaki ma yi kalace da shi da safe. Rayhan ta ce to, ta ɗauki tukunyar ta kai ɗaki. To ya kamata mu wayoyi Faruk mu ji halin da yake ciki. A ɓangaren Faruk kuwa ya rasa ta ina zai haɗo ma lamarin Raihana. Shin wai takardar da ya bata anya kuwa ta gani? Kai gaskiya bata gani ba. To momi ta bata kuwa? Tambayar da duk babu amsa. Wata zuciya ta ce me mashi ya tura Alhaji. Wata zuciyar ta ce ba wurin shi ba ne, kai ne zaka je da kanka. Murmushi yayi sannan ya miƙe ya shiga ɗakin shi don fara shirin zuwa biko. Murmushi yayi dan bai taɓa ba. Shi bai ma sanya zai ce mata ba idan ya je. Ya ce sannan ya ce gaskiya ba zan iya zuwa ba, kada yarinyar nan ta raina ni fa. Wani tunani yayi sannan ya jinjina kansa dan lallai ya samo ma kanshi mafita, amma fa ban san me ya faɗa ba. Wanka ya shiga, yana fitowa daga wanka bayan ya yi shirinsa, shiga mai kyau ya yi sosai, kallon kansa ya yi a miro, murmushi ya yi sannan ya sake kallon kansa, gaskiya ba zan iya ba. Wayar shi ya ɗauko ya fara kiran Hafsat ƙanwarsa. Bayan ta ɗauka ta gaishe shi ya amsa cikin isa da gadara, ya ce ina zuwa gidanki yanzu. Ta ce to yaya, Allah ya kawo ka lafiya. Ya ce amin. Da ya gama Hafsat ya kira wayar wani abokinsa bayan sun gaisa ya ce Sadiq kana ina ne? Ya faɗa mishi inda yake. Faruk ya ce mu haɗu da kai a gidan Hafsat yanzu nan. Ya ce to ba damuwa sai na zo. Yana kashe wayar ya ce tam ya za a yi. Wayar sai ya ɗauko ya fito, yana fitowa da sauri duk wanda yake wurin suka miƙe don jinjina wa mai gida. Wato sojojin da suke harabar ƙofar gidan. Motar aka buɗa mishi ya shiga, babu ɓata lokaci ya ce wa Suleiman gidan Hafsat zashi, wanda aka kira da Suleiman ya ba mu mota wuta. Aka buɗe mishi gate suka ɓace daga wurin. A gidan Hafsat dukansu a falo suke zaune, ga Sadiq ga Faruk, sai kuma ita Hafsat ɗin. Bayan ta gaishe shi ta kawo mishi ruwa da lemu, sannan ta samu wuri a ƙasa ta zauna. Sadiq ya ce ranka ya daɗe gani. Kallo ya bi su da shi sannan ya ce Sadiq dama maganar wannan yarinyar ne. Sadiq ya ce wace yarinya? Ya ce ke Hafsatu, me ma sunanta? Dariya Hafsat ta sannan ta ce sunanta ya Raihana. In ji Faruk ya faɗa.
Ya fa san sunanta, iskanci ne kawai. Ya ce, to da ke da Sadiq ku je ku dawo da ita. Sadiq ya ce, a'a ranka ya daɗe, ba haka ake ba. Faruk ya ce, ni haka za a man Sadiq. Ya ce, ai ban mun ce a'a ba. Kaga yanzu ta daɗe a gida, dole sai iyaye maza za su je. Faruk cikin kula ya ce, an ƙi a saka iyayen, an ƙi a saka iyaye maza ɗin. Hafsa ta ce, yaya tun da saki ne kai ka je biki da kanka mana. Hararar ta yi tare da ɗaure fuska sosai sannan ya ce, ban da ke mahaukaciya ce, da girma na zan je biko? So kike yarinya ta raina man hankali? Dan suna lura matan nan da sun ga ana bin su kansu sai su yi ta raina ma mutane hankali. Sadiq ya ce, yar labai, tun da dai kai ne kake so dole ka je da kanka, kaga idan ta ganka za ta ji daɗi a ranta. Faruk ya ce, duk ku bar shi, na gode. Miƙewa ya tsaye da sauri Hafsat ta miƙe tana cewa, yaya kai haƙuri. Bakin shi ya taɓe tare da yin magana ya fice daga falon. Ya gagara yin magana ya fita daga falon. Yana fitowa Sule ya buɗe mishi motar suka bar gidan. Hafsat ta ce, ai shi saurin fushi da shi wallahi, kuma dan Allah tunda kana son abu ba dole sai ka sauƙi girman kai ba. Lalle yarinyar nan dan ta samu yana son ta ma take raina ma mutane hankali. Ni ko na ce to ta raina. Tsaki yayi sannan ya ce ma Suleiman, ka san gidan su wannan yarinyar? Sule ya ce, wace yarinya ce ranka ya daɗe? Daka mishi tsawa yayi sannan ya faɗa mishi sunan unguwar su Raihana, ya ce je ka can. Da sauri Sule ya juya steering motarsa suka doshi unguwar su Raihana. Banda tsaki babu abin da Faruk yake shi kullum dan zai yi aure sai ka ce tattabara. Dangin baban shi sun gaji da halinsa. Tsaki ya sake sannan ya ce su ba su ma san bai sake ta ba, mahaukatan banza. Idan na faɗa ai sun je sun sa faɗa ma mummy ta ce na raina ta, amma basarwa kawai zan yi. Yawa nan yayi, nan yayi. Ƙofar tsohon gidan su Raihana suka tsaya. Faruk ya ce, fita ka samu yaro ya kira wata. Da sauri ya fito, wani yaro ya samu sanye yake, kai shiga nan ka ce Raihana ta zo ko? Yaron ya ce, ba nan ba ne gidansu. Sule ya ce, ina ne? Yaron ya nuna mishi da hannu, godiya ya sannan ya koma motar. Bayan ya shiga ya zauna ya ce, oga ga gidan can. Faruk ya ce, nan ne. Sule ya ce, ai cewa aka yi sun koma can. Tsaki ya yi sannan ya ce, muje. Jan motar ya suka silale ƙofar gidan su Raihana. Bayan ya yi fakin ne Faruk ya ce na mishi nan. Wata waya ya bashi sannan ya ce, idan an kira ta kana ji na? Ya ce, eh ranka ya daɗe. To ku gaisa, kaga bata san ka ba, ku gaisa sosai sannan idan zaka tafi ka bata wayar nan ka ce akwai layi a ciki za ku yi magana. Sule ce to. Ya amshi wayar sannan ya fita. A Raihana tana zaune a ɗaki tana ta faman ɗura kalanzir a fitila. Yaro ya shigo ya ce an ce ana sallama da Raihana. Da sauri Raihana ta kalli inda Umma take sannan ta ce, kila ma kebi ɗin ne banzar nan ne. Umma ta yi dariya sannan ta ce ma yaron, je ka ce waye yake kiranta. Bayan ya fita ya dawo ya ce, wai an ce Khalifa ne. Raihan ta ce, kai ban zuwa. Umma ta ce, a'a je kiki ga waye. Raihan ta ce, wani kalifan Umma? Ko dai kalifan munafunci ba? Mutum ya faɗi sunansa sai ya ce wai khalifa. Tsaki Raihana ta yi sannan ta ce, je ka ana zuwa. Bayan yaron ya fita Raihana ta ɗauki hijabinta ta yo waje. Tana fitowa ta kalli Sule sosai sannan ta yi tsaki. Malam ya aka yi ne? Sule ya ce babu gaisuwa. Tsaki ta sake sannan ta ce, kai ni fa na sani masu kayan soja idan baka sani ba. Ta ƙara shi magana tana ya mutsa baki. Shi kuma Sule bai san dalilin da ya sa Faruk ya bashi waya ya bawa Raihana ba, kuma shi ne ya sa suka zo amma bai fito ba. Sule kallon Raihana ya sannan ya ce, ai ba ni ne na aiko kaina ba, ogana ne. Raihana ta ce, waye ogan? Da sauri Sule ya dawo hayyacinsa ya ce, sorry, gashi wayar ya miƙa mata. Tsaki Raihana ta yi sannan ta ce, an faɗa maka ina buƙatar waya ne? Tsaki ta yi kawai ta juya ta shiga gida. Sule ya koma motar ya faɗa ma Faruk yadda suka yi da Raihana. Tsaki ya yi sannan ya ce, je ka zan taho. Sule ya ce, ranka ya daɗe. Tsawa ya daka mishi sannan ya ce, na ce ka tafi. Buɗe motar ya yi ajiye wayar sannan ya tafi. Fitowa Faruk ya ƙare ma gidan su Raihana kallo, taɓe baki ya sannan ya girgiza kansa. A wannan kangon matar shi ta yi rayuwa, lallai ya tausaya mata. Ni ko na ce dan baka ma san gidan na haya ba ne shi yasa har kake cewa kango. Ko ba haka ba ne masu kallo? Ai, masu saurare. Umma ta ce ma Raihana, har kin dawo ne? Raihana ta ce, bar dan rainin hankali, wai ni wai ogan shi ne ya aiko shi. Kin ji zancen banza.
Raihana bata ci gaba da magana ba, ta ji yaro yana cewa an ce Raihana ta zo, in ji mijinta. Daga Umma har Raihana tare suka yi magana, waye mijin nata? Dukansu haka suka faɗa. Yaron ya ce wani ne. Raihana ta ce je ka ce nan gidan babu matar aure. Yaron ya fito ya faɗa wa Faruk, murmushi Faruk ya yi sannan ya ce ka je ka ce Faruk ne. Yaron ya dawo ya ce wai an ce Faruk ne. Raihan ta ce ka je ka ce mishi an yi mata aure. Umma da bata san ko waye ba ta ce ma yaron kai ya kanan. Yaron ya ce to. Ƙofar ɗakin Umma ya matso sannan ya ce gani Umma. Ta kalli Raihana sannan ta ce waye shi? Tsaki Raihana ta yi ta ce shi ne ya sake ni. Umma ta ce ma yaron je ka ce tana zuwa. Bayan yaron ya fita Umma ta ce ki je ki ji kiran da yake miki. Raihana ta ce dan Allah Umma ki bar shi, uwar shi ba ta sona. Ta sa ya sake ni, to me kuma yake nema a wurina? Umma ta ce ke dai je ki. Raihan ta ce Umma dan Allah ki bar shi. Umma ta ce wallahi idan baki fita ba zan je in shiga da shi ya ga wannan ɗakin da aka jera layin jikunkuna kamar ɗakin yan bodin. Dariya Raihana ta yi sannan ta ce ya haƙuri Umma bara na je. Umma ta ce ki je ki ji uzurinsa. Duk yadda kake da mutum idan ya tako ya zo gidanku ya wuce wulaƙanci. Ki je ki ji abin da zai ce miki. Rayhan ta ce to. Turare ta feshe jikinta da shi sosai ta ɗan gyara fuskarta. Ta ɗauki kaya masu kyau ta saka. Umma ta ce to kin gani ke ba yarinya ba ce. Ki fitar da tsoro ko shakku tun da shi kai tsaye cewa yayi a ce matar shi. Tsaki Rayhana ta yi sannan ta yafa gyalenta ta fito ƙofar gida. To, kamun nan mu ji yadda za ta kasance, bari na jefa wannan kissar shagobar domin saboda za ta je wurin mijinta ya kamata mu san wani irin shagoba. To, mata, ga kissar shagoba. Yar uwa kin san rayuwa ba ta tafiya daidai yadda kake so. Dole sai ka kankantar da kanka a wajen wanda kake ƙarƙashinsa. Dole ke mace ke aka sani da aji da yauƙi da yanga. Don Allah kada ki rinka buɗe murya kamar wata gardi idan kina magana da mijinki. Kada ki rinka sakin baki kina kwakwata dariya tamkar wata wadda aka ba mu ajiyan gwaiwa. Dariya da mai gida da dariya aji ake yi mai cike da salo na kissa, ba wai a dinga duk sadda kike tare da mijinki ki narke masa ki zamar masa yar bebi. Duk sanda yake zaune baki da wurin zama sai jikinsa. Ki rinka masa fira mai ɗan shirme a ciki wadda za ta rinka saka shi dariya. Kada ki saki ciki a gaban mijinki ki ta faman haƙar abinci yana kallon ki. Allah raina miki wayo zai yi idan kin ce ba za ki iya ba. Ya ce duk sai kin cinye. Ai kin iya cinye abincin ko? Saboda haka ya rinka miki dole. Idan miji yana nan kaɗan ake cin abinci, ana yauƙi da yanga kamar dole ki ci. Za ki ga har rikicewa yake yana irin wasu kala. Idan ya gaji da yangarki ya karɓi cokali ya ce shi bara ya baki da a baki da kansa. Ya fuskanci ba kya son cin abinci. Idan miji yana nan abinci kaɗan zaki zuba a plate wanda zaki iya cinyewa. Idan kuwa baya nan ki loda abincin ki ki ciki ƙoshin kat. Idan shi zaki bawa abinci ki zubo masa da yawa. Idan ya fara ci ya ce miki ya ƙoshi, kada ki yadda ki sa masa rigima ki ce baki yadda ba. Idan dai bai cinye ba ya je wani wurin ya ci a can. Ke kuma ya bar ki da wahalar girki ya ki cin naki. Ki ta tura masa sai kin ga ya cinye. Ba fa ina nufin ki masa dole ba fa. In kin tabbatar ya ƙoshi to ki ƙyale shi, in kuma kin san bai ƙoshi ba sai ki ci gaba da tura masa. Saboda an fi son namiji ya rinka ci yana ƙoshi. Idan ba haka ba sai ki ga yana zama ragon namiji, ba zai iya biya wa matarsa cikakkiyar buƙatar ta ba. Kada ki yadda idan mijinki ya shigo daga masallacin sallan isha da daddare ya ce miki zai kuma fita. Sa masa kukan kisa mara hawaye, ki fara cewa wallahi tsoro kike ji da dai sauransu. Ni ba zan yadda ka fita ba, wallahi ka bar ni a gidan nan ni kaɗai, wallahi ba zan yadda ba, sai dai mu tafi tare. Idan ya ce ki yi haƙuri yanzu zan je na dawo, sai ki ce a'a ni dai wallahi ban yadda ba, wayo zaka min, sai dai idan zan ce, sai dai idan kana son ka je zance ne, ni dai gaskiya ba zan yadda ba, sai ka gaya min wurin wacce za ka je. Sai ki ta yin irin fushi-fushi irin haka na ɗan jan ɗaki ki kamar za ki gudu ɗaki, kina mai kuka amma fa ba kuka mai hawaye ba. Zai fasa fitar ya biyo ki ɗaki don ya lallaɓa ke fice zaman majalisa, ko raka wani abokin zance, ko kuma shi ya je wurin wata budurwa wai don ya rage dare. Jifa rashin aikin yi, ya bar matarsa ta aure a gida Ya tafi neman magana wurin wata budurwa da ya sa ba aurenta zai yi ba, ko kuma da dai sauransu. Idan ya biyo ki ɗaki zai baki haƙuri don ya samu ya fice, sai ki miƙe tsaye ki cire hijabin ki da kika ɗora a kan rigar bacci ki kuma ko kuma after dress ɗinki da kika ɗora kan rigar baccin, ki ce ki nuna man, ki nuna masa jikinki, ki ce me ka rasa, me na rasa, magana ne ban iya ba, ko kuma me, in taɗi ne ka zo mu yi taɗin, ba sai ka je majalisa ba. In kuma wurin wata zaka je, me na rasa a jikina, ka nuna min a jikina menene bana da shi. Ba fa na isa da izza ba fa, ba haka nake nufi ba. Cikin natsuwa, cikin hikima, mai wata ƴa mace tafi ne har zaka tafi wurinta, sai ki girgiza kirjinki, me bai ji ba kai har da kawai dai da sauransu dai, kawai dai kawai dai kawai dai kawai dai kawai dai kawai dai, kin gane. Saboda haka ne namiji bai kamata in koya miki wannan ba, kin fi kowa sani. Sai ki saka kuka ki faɗa saman gado, haba hajiyata, kin san shaiɗaniyar rigar baccinki, kin girgiza jikinki, ya ga komai yana motsi, kin faɗa gado, ya ga komai naki yana rawa, kin faɗaga masa hankali, babu inda zai fita, dole nufo inda kike yar uwa. Dan me ba za mu rinka jawo hankalin mazajen, dan me ba za ku rinka jawo hankalin mazajen ku ba? Dan me ba za ku rinka jawo hankalin mazajen ku gare ku ba? Za ku bari wasu suna yaudarar mazajen ku a waje, ko zuwan da zai iya ɓata lokaci a wurinta suna fira, an ƙware ki, bare kuma ya ɗauki wani ya bata, kin ga an rage ki duk. Idan ya yi niyyar sabawa sabo miki kaza a daren, idan ya je ya ba wa matan kuɗi, ke sai ki ga ko kifi ba zai ka miki ba. Kin ga sakacin ki ya ja miki da rashin kulawa da girman kai, wai ke ala dole kada miji ya raina ki. Wallahi kuna sakaci sosai fa mata. Ko wani abu ya haɗa ku da mazajen ku, sai ki ga mace wai ba ta girki, ba ta shara, babu wanke-wanke, ba wanka, ba wanki, sannan kuma ba za ki ba shi haƙƙinsa ba, wai ke an bata miki rai, sai ki rama ta haka. To wannan dolanci ne da hauka da wauta. Wannan ba shine abin da zai sa gane ba. Wannan ɓatawa kika yi, idan miji ba mai tsoron Allah ba ne, to me zai hana shi zuwa ga neman wata matan banza a waje? Babu, ba ma kaman. Saboda haka a shawarce, wasu mazan ma fa dama su haka suke so. Kin ga an barki da hauka, ke kaɗai kina haukan ki, sai ya kawo ido ya zuba miki, kafin ki ankara kuma an tada ke daga aiki. Dan Allah ku kula mata, ku kula, ku gyara saboda kwanciyar hankalinmu gaba ɗaya. Saboda haka albishirinki, idan kin kasance kina matar mai gidanki ke kaɗai, to fa ki sani a ranki haƙuri da shi ya zama miki dole. Dole ki rinka ɗaukar buƙatarsa, saboda ko da bai miki kishiyar cikin gida ba, zai iya miki ta waje idan dai har kina gaza ɗaukar buƙatarsa, saboda ba kowa ke da haƙuri ba. Saboda haka ki daure, na san da ciwo takura ke kaɗai. In dai har kin san ba kya son a kawo miki wata, ko bai da ƙarfin da zai kawo ta, za ki amfani da wani daman kin san baya son ya kawo ta, sai dai ya je waje na, to kin ga babu amfani. Saboda haka ki rinka daurewa, ki haƙuri, komin zafin da zaki ji wata rana zaki saba, ki bari ya sabar miki da a yadda yake. Saboda haka shine naki wanda babu ranar abun nan. Amma in kika nuna masa baki yadda ba, ba kya son ya rinka yin hakan, kuma akwai matsala. To saboda haka wannan kenan. To a ƙofar gida Raihana tana fitowa daidai ƙofar gidansu nan tsaye, shi kuma ɗan girman kan yana kallon ta, bai mata magana ba, ita kuma bata masa ba. Nan ta yi tsaye tun da ya ga bata ma so kuma bata da niyyar tasowa, ya sa ya alkawari da zuciyarsa ko za su kwana a haka shi ba zai mata magana ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ya tsani ya je wurin mace. Wai idan an zo a wurinsu lokaci ne suke jin wani rashin mutunci, wai an zo biko. Tsaki ya yi sannan ya ɗauki ƙafa ɗaya ya ɗora saman ɗaya, wayar sai fiddo ya ci gaba da latsawa. Raihana kuma tana ganin haka wata zuciya ta ce mata kam lalle ya ma raina miki hankali. Wata ce ta ce ba haka rayuwa take ba, mutum da ya taso daga wurin wani wuri ya zo saboda ke.
Ya kamata ki yi mishi uzuri, ki ji abin da ya zo da shi, sannan kin san me mafita. Kallon inda yake zaune saman dakalin ƙofar gidansu, shi kuwa hankalinsa yana kan wayar shi, ganin bai da lokacinta, yadda ya nuna mata bai san Allah ya aje ta ba, yasa ta sauƙi girman kan nata ta matso kusa da shi. Ƙugu ta riƙe ta ɗan jijjiga kamar mai shirin kai masa duka, sannan ta ce, "Malam, ya aka yi ne?" Bai ɗaga ba kuma bai yi magana ba. Ƙara matsawa ta yi kusa da shi ta ce, "Gani." Har yanzu idan shi yana saman wayar shi, bai yi magana ba. A Raihan ta ce, "Wallahi idan ba za ka yi magana ba zan koma." Murmushi yayi amma bai kalli Raihana ba. Ya ce, "To ai kina iya komawa. Sai ki zo kina haka gatsal gatsal, babu sallama babu ko gaisuwa, ki zo ki riƙe kugu kamar za ki zane ni." Tsaki Raihana ta yi, sannan kallon ta yayi, sannan ya ce, "Ki daina wulakanci, babu kyau." Raihan ta ce, "A ina na wulaƙanta ka?" Murmushi yayi sannan ya ajiye wayarsa a gefe, hannunta ya jawo ya zaunar da ita kusa da shi, sannan ya ce, "Barka da yini." Yana kallon fuskar ta. Shiru Raihana ta yi. Faruk ya ce, "Me?" Raihana ta yi shiru, sai buɗe hanci take kamar wanda Faruk ya ce, "Ina magana, ba za ki min magana ba dan na zo gidanku?" Ya faɗi maganar cikin sigar wasa, amma Raihana an wani murtuƙe fuska wai ita an zo biko. Murmushi Faruk ya yi sannan ya ce, "Mu je, zan ga momi ɗinki." Raihana ta ce, "Ita ba mom ake cewa ba, sunanta Umma." Ya ce, "To mu je in gaishe da Umma." Raihan ta ce, "Saboda me?" Bai yi magana ba, ya miƙe tsaye, ganin yana neman shiga cikin gidansu ta ce, "Don Allah malam dakata, ina zuwa, bara in je in faɗa mata za ka shigo." Dari ya yi har dimple ɗinsa ya fito, koma ya zauna. Ita kuma jiki yana rawa ta shiga cikin gidan. Tana shiga ko sallama babu ta faɗa ɗaki, tana daɗa zaro ido ta ce, "Umma, ga fa Faruk nan da gaske zai shigo, duk ki ce Saboda haka kina kallon bai kamata ya zo ya same mu a haka ba." Rana ta ce, "Bara in je in ce kawai kin yi bacci don Allah." Umma ta ce, "Haba haba, ba za a yi haka ba. Bar shi shigo." Raihan ta ce, "Haba Umma, dan Allah, ji ɗakin nan fa, kalli katifan nan mai kama da tabarma, haba dan Allah. Umma, ko ajiye shi a zaure mana ko a tsakar gida." Umma dai bata sake magana ba. Raihana ta yi ta magana, Umma bata amsa ba. Ganin haka yasa ta tattara katifar ta cusa bayan ƙyaure. Ta ɗauka lodin kayansu da aka ɗaura kamar ɗakin ‘yan bodi. Ta fito da su ta kai wani ɗaki. Da sauri ta dawo ta shawarci ɗakin, sannan ta shimfiɗa tabarma. Garwashin wuta ta ɗebo ta sa turaren wuta, sannan ta fita. Tana fita Umma ta ce, "Hegiyar mata, da za ki zo ki min ƙa'ida a gida." Tashi ta yi ta fita ɗakin da Raihana ta kai kayan, ta samu kaya masu kyau ta saka, amma bata fito daga ɗakin ba, ta zauna. Raihana kuma a zaure ta ci karo da Faruk, ya jawo ta jikin shi ya rungume ta sosai yana sauƙi ajiyar zuciya. Raihana cikin masifa ta ce, "Haba dan Allah, me hakan? Ka san Allah ya tsine wa masu irin wannan halin, babu kyau fa." Tana ƙoƙarin ƙwace jikinta. Sakin ta Faruk yayi sannan ya ce, "Me haka? Me abun zunubi idan na taɓa ki ne?" Raihan ta ce, "Don Allah idan kana shigowa ka shigo, dare yana yi." Ta yi gaba. Sai da ta shiga tsakiyar gida ta juyo don cewa Faruk ya shigo, amma sai ta ga wayan gabanta ya faɗi. Da sauri ta dawo zaure, baya nan. Subhanallah, abin da ta faɗa. Da gudu ta fito ƙofar gida. Zaune ta gan shi saman dakali. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta matsa kusa da shi ta ce, "Me haka?" Taɓe baki ya sannan ya ɗan ɗaga giraren shi ya ce, "To ai na ji sai faɗa kike, kada in shiga gidan naku ki zane ni." Rayhan ta ce sannan ta ce, "To mu je, ka yi haƙuri." Ya ce, "To me yasa kike cewa na yi zunubi idan na riƙe ki?" Rayhan ta ce, "Ai ka san dalili kai ma." Faruk ya ce, "Wani irin dalili ne? Ke kika san hakan, amma ni ban san komai ba." Raihana ta ce, "Baka sani ba? Ba ka sake ni ba?" Idanuwa Faruk ya zaro tare da miƙewa tsaye cikin sauri ya ce, "Waye ya ce na sake ki?" Raihana ta ce, "Kai ne ka rubuta." Faruk ya ce, "Ni?" Yana dafa kirjinsa. A Raihana, wallahi ko sassauta magana Faruk ya sannan ya ce, "Ina takardar da na yi sakin take?" Raihana ta ce, "Tana nan, Umma ta ɓoye ta." Faruk ya ce, "To ni Allah ya sani ban sake ki ba, amma waye ya baki?" Raihana ta ce, "Ni ma ban san wanda ya bani ba, amma Umma ta aje." Faruk ya kalli Raihana sannan ya ce, "Bakin ce kada in sake ki ba?" Raihan ta ce, "Idan na ce ai maganar nawa ba ta yi amfani ba."
Faruk ya ce, wa ya faɗa miki magana naki bata yi amfani a wurina ba? Mu je gidan. Raihana ta yi gaba, Faruk ya bi bayanta har cikin gida. Sallama ta yi ta shiga ɗaki. Bayan ta shiga, ta ba wa Faruk damar shiga. Sallama ya shiga ɗakin. Raihana ta nuna masa wurin zama, ya zauna, sannan ta ce ba za ta kirawo Umma. Ya ce tam. Fita ta yi, shi kuma ya bi ɗakin da kallo yana ɓata fuska kamar ya ga kashi. Allah ya sauwaƙe, Allah mun gode maka. A daidai lokacin da Raihana ta yi sallama ta shigo, Umma na biye da ita, suka shiga ɗaki ɗaya. Bayan sun shiga ne Faruk ya cire tabarau nashi ya gaishe da Umma cikin girmamawa da ladabi da biyayya. Bayan sun gaisuwa ne Raihana ta fito da kawo ma Faruk ruwa. Shiru ya biyo na wasu ɗan lokuta, sannan Faruk ya fara magana cikin sinnar da kai ƙasa, ya ce, Umma, dama na zo ne zan tafi da matata. Umma ta ce, matarka kuma? Faruk ya ce eh. Murmushi Umma ta yi sannan ta ce, ai ta gama idda, idan kana ra'ayin sake zama da ita ai sai ka je ka sanar da dangin babanta, amma idan ita ta yadda za ta sake zama da kai. Faruk ya ce, wata irin idda kuma, Umma? Umma ta ce, wadda ka san ana yi dai kamar yadda addini ya tanada da kamar yadda addini ya tanadar mana. Faruk ya ce, to waye ya sake ta da za ta yi idda kuma? Umma ta ce, kai ne. Girgiza kai Faruk ya yi sannan ya ce, ko ɗaya, ni ban saki Raihana ba. Waye ya baki takardar ne? Umma ta ce, wata mata ce. Faruk ya ce, mu gani. Umma ta ce, to ai babu buƙatar gani tun da ka san abin da ka rubuta a ciki. Faruk ya ce, ai da kun ga abin da na rubuta da ba ku ce ta gama idda ba. Umma ta kalli Raihana sannan ta ce, saki nawa ne ya yi miki? Turo baki Raihana ta yi sannan ta ce, ai na gaya a gabanki, ba gashi na a gabanki ba, ya faɗa miki mana. Kai nawa ne ka bayar ma? Ɗaure fuska Faruk ya yi sannan ya ce, ban bayar da ko ɗaya ba, ɗauko man takardar na ce miki. Ya ƙarasa magana cikin hargowa. Tashi Raihana ta a bayan ƙyaure inda ta rataye jakarta, ta ɗauko ta fiddo takardun saki na Aminu da na Faruk, ta zo ta kawo mishi. An saye sannan ya fara buɗe ta Aminu, saki uku ne ya gani. Murmushi ya yi ajiye a gefe. Tashi ya fara buɗe, ya ga yadda ya rubuta haka yake dai. Ya miƙa ma Raihana ya ce ta karanta ta gani. An sa ta yi ta karanta. Bayan ta gama karantawa, Faruk ya ce, kuma kamar yadda na ce, idan ba komai daidai, idan komai ya daidaita zan zo in dawo da ita, don haka yanzu zan tafi da ita. Umma ta ce, a'a, ba a haka, kaga dangin babanta da mutane duk haka na faɗa musu an saki Raihana, amma ka bari idan Allah ya kai mu gobe zan je in musu bayani, sai kai ma ka je. Faruk ya ce, a'a, matata ce, ni bana buƙatar zuwa wurin kowa tunda na san ban yi saki ba, amma me ya hana ku ku duba? Umma ta ce, ai ni kawai Raihana ta ce ka sake ta, ni kuma ban iya karatu ba, ballantana na duba, amma sai kawai na ajiye ta, kuma na tambaye ta saki nawa ne ta ce bata sani ba. Faruk ya ce, to babu damuwa, Allah ya sa rayuwar mu ta kai goben. Umma ta ce amin. Tashi ta yi ta fita daga ɗakin, kamar jira yake ta fita inda Raihana take zaune ya miƙe ya je, yana zuwa hannunta ya riƙe, ita ma ya miƙar da ita, ya ce, yarinya, yau da kin bi ni mun je gida tare. Raihana ta ce, me? Ya ce, ki bari sai Allah ya kai mu goben za ki sani. Raihana ta ce hmm. Murmushi ya yi sannan ya ce, ke ma kin rama ko? Murmushi ta yi ba ta yi magana ba. Agogon hannunsa ya duba ya ga ƙarfe 11:02. Ya ce, kin ga ba da na zo da in wuce ne. Raihan ta ce, to sai Allah ya kai mu. Hannunta ya ja suka fita tsakar gida, ƙofar ɗakin da Umma take ya je kusa da wurin ya yi mata sai da safe, amma bai shiga ciki ba kuma bai ɗaga labulen ba, kuma har yanzu hannunta yana cikin hannun shi. A zaure ya ce ta koma sai Allah ya kai mu. Raihan ta ce tom. Sai da ya tafi sannan ta kulle gida ta dawo. Lokacin da ta dawo har Umma ta shimfiɗa musu katifar su, Raihana tana dawowa kwanciya ta yi. Tana kwanciya Umma ta ce, to me yasa kika ce min ya sake ki ne? Raihana ta ce, Umma, maman shi ta ce sai ya sake ni. Tsaki Umma ta yi sannan ta ce, amma ai da kin duba sai a baka abu, ba za ka duba ba ka ga me a ciki. Yanzu da bai zo ba sai ki aure da auren wani akan ki kenan. Ki daina haka, na faɗa miki. Idan an ce an sake ki kawai ki duba ki gani abin da Allah ya sa ya aka rubuta baya gogewa.
Raihan ta ce, "To, Allah ya ba mu dacewa." Umma ta ce, "Amin." Saboda haka anan za mu dakata, sai a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Saboda yanayin yadda kuka ji ni gaba ɗaya na yi weak,